إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
Ubangiji ce lakin rasikhuna fil ilmi minhum, amma tabbatattu a cikin ilimi, minhum cikin ahlul kitab, cikin yahudu, wal mu'minuna, waɗanda kuma suka yi imani, yu'minuna bima unzila ilayk, zaka samu cewa suna yin imani da abin da aka saukar maka kai wannan annabi, wato suna imani da alqur'ani, wa ma unzila min qablik, kuma suna yin imani da abin da aka saukar kafin ka ga Annabi Musa alaihi salam ko ga annabi Isa alaihi salatu wassalam, wal muqimina salah, zaka samu kuma suna tsayar da sallah, wal mutuna zakata, sannan kuma suna bayar da zakka, wal mu'minuna billahi wal yawmil akhir, bugu da ƙari kuma sukan ƙara imani da Allah da imani da ranar tashin kiyama. Ula'ika sanutihim ajran azima, irin waɗannan lalle da sannan za mu ba su lada wanda yake mai girman gaske. Kamar yadda na faɗa, wajhul i'rab a nan gurin ar-rasikhun aka yi atafin al-mu'minuna akan sa, sannan kuma aka yi atafin al-muqimina sala, sannan al-mutuna zaka, sannan al-mu'minun, amma sai aka yi nasaba a wajen wal muqimina a matsayin arrafu kamar yadda na faɗa a jiya. To wannan ka'ida ce ta larabci da suke cewa idza ta'addadat sifatu fal aula qat'un nu'uti ablagu min ijra'iha ala namatin wahid. Wato lokacin da siffofi suka zama da yawa, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, to a madadin ka ɗauke su a bai ɗaya a larabci, gara ka bambanta tsakaninsu, nan ka yi nasaba, nan ka yi kaza, sawa'un kana zalika fi maqamil madahi aw kana zalika fi maqamil zammi, a babi ne na yabo ko kuma a babi ne na kushe. In dai aka samu abu ɗaya da yake da sufofi guda huɗu, to sai ka zo faɗarsa ka iya bambanta wato wajen faɗarsa, wani wurin ka ƙyale shi marfu'i, wani wurin ka yi masa nasaba. Ina fata an fahimta. Kaga nan gurin almu'minuna marfu'un ne ko, sannan kuma arrasikhuna shi ma marfu'un ne, amma almuqimina sai zanto me mansub, sai kuma aka sake koma wal mu'tuna zakata, kaga marfu'i, wal mu'minuna billahi wal yawmil akhir shi ma ya sake zama marfu'i. Saboda me? Wannan idan wani matambayi ya tambaye ka menene abin da yayi nasaba akan almuqimina, sai ka ce huwa mansubun alal madahi, wato an yi masa nasaba ne saboda yabo. Amdahul muqimina salata, ma'ana ina yaban waɗanda suke tsayar da sallah, saboda siffofin nasu na baya na imani ya cancanci a yabe su, sai ka kawo amdahu a nan gurin kamar yadda almuqimina mansub dan ya zanto mansubun bi fi'lin muqaddar, ko a'ani almuqimina salata, ko amdahu almuqimina salata, ko akhussul muqimina salata bizikri, ina keɓanta su da ambato. Ina fata an fahimta. Daidai da wal mufuna bi ahdihim idza ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra wa hina al-ba's ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. To kaga a can gurin wal mufuna bi ahdihim idza ahadu was-sabirina, ay amdahu as-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Haka yake a cikin Alqur'ani, haka yake a cikin larabci na yau da gobe. Ɗaya daga cikin suke cewa la yab'adan qaumil ladzina humu summul udati wa afatul juzuri wan nazilina bi kulli mu'tarikin wat tayyibuna ma'aqidal uzuri. Yani la yab'adan qaumil ladzina humu summul adati, kaga summu marfu'in ne, al udati mudaf ilayhi ne, wa afatul juzuri, afatu ma'tufun ala marfu'i fa huwa marfu'un, amma wan nazilina bi kulli mu'tarakin, kaga an nazilina ya zo me mansubun, sannan wat tayyibuna ma'aqidal uzuri ya sake koma kan me rufu'a kenan. Ina fata an fahimta. Ana a larabci ne da gobe haka ake, a cikin alkur'ani ma haka ake yi. Sharhin waɗannan baitoci guda biyu yabo yake ga mutanensa. La yab'adan qaumi, daga ba'ida yab'adu ne, daidai da khada'a ya khada'u, kakan ce ba'ida yab'adu sai zanto alba'adu, ko kuma tariba ya tarabu sai zanto at-tarabu, tariba ya tarabu, ba'ida yab'adu. Idan an ce ba'ida a cikin harshen larabci ana nufin ya halaka, yab'adu yakan halaka. La yab'adan qaumi, abin nufi kada Allah halakar da mutane na. Allazina humu summul udati, wanda su ne gubar abokan adawa, ma'ana abokin adawa bai isa keta su ba. Wa afatul juzuri, su suke wa raƙuma illa.
Saboda suna yanka raƙuma su raba naman su kyautar. Wannazilina bi kulli mu'tarakin, duk inda ake gumurzu za ka gansu a tsakiyar wajen a fagen fama. Wattayyibuna ma'aqidal uzuri, kullum wandan sa daure yake tamau, abin nufi ba sa yin zina, ba lalatattu ba ne ba, ba NTT ba ne ba, shine yake yaban su da wannan. Mahallu shahid dai waɗannan ababai da na ambata mana. Amma da Ubangiji ta'ala ya ce wa mar'atuhu hammalatal hatab, bisa ga qira'ar hammalata wanda ita ce qira'a ta Asim bin Abu Nujud al-Kufi, kaga a nan gurin wa mar'atuhu hammalatal hatabi, ya zaka kaddara shi amdahu hammalatal hatabi ko azummu hammalatal hatabi? Kaga siyaq na zance shine zai tantance maka hal haza madhun aw hal haza zammun. Tunda an yi maganan imratu Abi Lahab, shin ta tantance bone ko kushe? Kaga muqimina sala sun tantance bone ko kushe? Yabo. Tunda an yi magana almufuna bi ahdihim idza ahadu was-sabirina, sun tantance bone ko kushe? Ma'ana siyaqul kalam huwa allazi yuhaddidu al-madha aw adh-dhamm. Jerin zance, jerin zubin kalmomi shine zai tantance maka me ake nufi.
Na'am.
Sai Allah ce mai aya ta gaba.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله ما.
Ubangiji ce inna auhayna ilaik, lalle mu muka yi wahayi zuwa gare ka, kama auhayna ila Nuhin wan nabiyyin min ba'di, irin yadda muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu alaihi salam da kuma annabawa da suka biyo bayansa. Cewa mun yi wahayi zuwa gare ka kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu wan nabiyyin min ba'di, da annabawan da suka zo bayansa, sai wannan ya nuna annabi Nuhu shine farkon manzo a ban kasa, kafin shi babu wani manzo. Da haka kissar da take cewa annabi Yunus ko annabi Idris ya yi zamani ne kafin annabi Nuhu ba ta da asali, dan ta ci karo da wannan ayar inna auhayna ilaika kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi, min ba'di man? Min ba'di Nuh. Ashe dukkan annabawa sun zo ne bayan annabi Nuhu, dukkan mursalai sun zo ne bayan annabi Nuhu. Sannan haka hadisi ya nuna cikin Sahih Bukhari a kitabut tafsir, hadisin da ke nuna ceto lokacin da mutane za su ɗunguma gaba ɗaya a je wajen annabi Nuhu alaihi salam, a je wajen annabi Adam a matsayinsa na halittan farko a cikin bil adama. Mutane su ce masa kai ne Adam wanda Allah madaukakin sarki ya halicce shi da hannunsa, wa asjada laka mala'ikatahu, ya sanya mala'ikunsa suka yi maka sujada, wa allamaka asma'a kulli shay, ya sanar da kai sunayen komai, sannan yayi maka kaza, yayi maka kaza, ga halin da muke ciki, zafi yayi zafi, ka nema mana ceto a wajen Ubangiji dan a hisabi kowa ya san matsayinsa mu samu hutu. Sai annabi Adam alaihi salam sai ba da uzuri, sai ce itu Nuhan fa innahu awwalu rasulin ba'athahu Allahu ila ahli al-ard. Itu Nuhan, ku tafi wajen Nuhu, fa innahu awwalu nabiyyin, haka nasin hadisi yake, awwalu nabiyyin ba'athahu Allahu ila ahli al-ard, shine farkon annabin da Allah ya turo a ban kasa. Kaga wannan hadisi ne karara cikin Sahih Bukhari, wanda idan ma ka kawo wani tarihi to ya ci karo da wannan hadisin. Da haka duk tarihin da yake cewa an yi annabi Idris kafin annabi Nuhu ko an yi annabi Yunus kafin annabi Nuhu, wannan ba gaskiya ba ne ba. Ina fata an fahimta. Inna auhayna ilayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di. To wani zai iya cewa to meye matsayin annabi Adam? Annabi ne ko ba annabi ba? Ko mursali ne ko ba mursali ba? Shine mutane suka ce Annabtakar annabi Adam ko kambe na matsayin da yake da shi, ya samu wannan matsayin tun yana cikin aljanna, tun kafin a sauko shi ban duniya. Ba wai sai da ya zo duniya ba ne aka mayar da shi annabi, aka ba shi matsayin da aka ba shi tun yana cikin aljanna, yana da matsayinsa. Amma annabi Nuhu kuwa sai bayan da aka turo shi ne aka ba shi wannan annabtar, aka ba shi kamban. Da haka idan ka ce shine farko, kana nufin bayan an sauko kasa. Amma kafin a sauko kasa, waye farkon kowa? Annabi Adam alaihi salam. Ina fata an fahimta. Wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'il wa Ishaq wa Yaqub wal asbaq. Sannan mun yi wahayi zuwa ga annabi Ibrahim da ɗansa annabi Isma'il da ɗansa annabi Ishaq da kuma jikan Ibrahim din shine Yaqub, wanda ɗa ne ga Ishaq alaihi salatu wassalam, wal asbaq. Sannan mun yi wahayi zuwa ga annabawan da suka fito daga cikin tsatson Yaqub, wato suna ake kira al asbaq. Wa Isa, mun yi wahayi zuwa ga annabi Isa alaihi salatu wassalam, wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman. Dukkan waɗannan mu ne muka musu wahayi a zamunna daban-daban, a lokuta daban-daban. Wa ataina Dawud zabura, muka baiwa annabi Dawud alaihi salam littafi. Lafazin azzabur yana nufin littafi, daga azzabru ne. Azzabru shine alkitabatu. Da haka azzabur wato ala wazn rasul, daidai da kace maktub, muka bashi rubutaccen littafi. Wannan ke nuna littafin sa a rubuce aka saukar masa, tunda an ce masa zabur. Kamar yadda at-taura a rubuce ta sauka, wa katabna lahu fil alwah min kulli shay'in mau'izatan wa tafsilan li kulli shay. Kuma alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilay. Wannan ya nuna a rubuce suka sauka waɗancan littattafan. Amma alqur'ani kuwa sai zanto a karance, sai bayan an saukar da shi sannan manzon Allah ya umarci waɗanda ake kira kuttabul wahayi, sakatarori, marubuta wahayi, wanda sun kai mutum 40 cikin sahabbai suka rubuce alqur'ani. Wato sai zama alkitab, sai zanto alqur'an. Alqur'an li'annahu yuqra, alkitab li'annahu yuktab. Duk sai ya samu wannan falalar, ya samu wannan matsayin. Wa ataina Dawud zabura wa rusulan qad qasasnahum alayka. Sannan akwai manzanni da muka sake turowa wanda mun kissanta maka labarin su. Lafazin rusulan maf'ulan bihi mansub ne. Suka ce fi'ilin da ya aiki akan sa kaddara shi ake yi. Ay arsalna rusulan qad qasasnahum alayka, ko kuma qasasna rusulan qad qasasnahum alayka. Idan aka ce rusulan mansub, sai a ce menene masa nasaba? Sai ka ce bi fi'ilin muqaddarin dalla alaihi ma ba'dahu. Fi'ilin da ya biyo baya shi ke nuna yadda zaka kaddara wancan din. Qasasnahum. An gane ko? Ra'as al-ba'iri in nafara wa dhi'ba akhshahu in marartu bihi wahdi wa akhsha ar-riyaha wal matara. Abin nufi wa dhi'ba akhshahu in marartu bihi, ay akhsha dhi'ba akhshahu. Ma'ana fi'ilin da biyo bayan akhsha ya biyo bayan dhi'ib shi ke nuna maka ya za ka kaddara wancan. Kamar yadda nan wa rusulan qad qasasnahum, qasasnahum shi ke nuna ma yadda za ka kaddara abin da ke kafin rusulan. Wanda ba ruwan shi da nahawu, ayat dai tana cewa wa rusulan qad qasasnahum alayka. Hakika akwai manzannin da mun riga mun turo maka su, mun kissanta maka labarin su min qablu, tun da can mun turo su kafin ka. Wa rusulan lam naqasusum alayk, wato min qablu, tun kafin saukar wannan aya. Wa rusulan, da waɗansu manzannin da lam naqasusum alayk, ba mu riga mun baka labarin su ba. Wa kallama Allah Musa taklima, Allah madaukakin sarki yayi magana da annabi Musa alaihi salam matuƙar magana. Kallama Allah Musa taklima, wato yayi magana shi da shi ba tare da wala'ika ya shiga tsakiya ba. Wannan yana daga cikin falala da Allah madaukakin sarki ya baiwa annabi Musa alaihi salam, da haka ake ce masa kalimullahi, wato abokin zancen Allah. Kai tsaye yayi magana shi da Allah ba tare da tafinta a tsakiya ba. Rusulan mubashirin wa munzirin, manzanni ne muka turo waɗanda suke masu bishara da gidan aljanna ga dukkan wanda ya yi imani ya yi aiki na gari, wa munzirin ko masu gargaɗi da gidan wuta ga dukkan wanda ya kafirce ko ya bijire. Me ya hikima turo su? Li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul, domin kada mutane zanto suna da wata hujja bayan turo manzanni a wurin Allah. Ma'ana gobe kiyama kar dan adam ya zanto yana da hanzari, yana da ta faɗa. Turo manzo ya hana dan adam ya samu damar ta cewa a gaban Allah gobe kiyama. Da ba a turo manzo ba, da mutum yana da dama ya ce dan me za a yi masa azaba. Walau anna ahlaknahum bi azabin min qablihi laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nazilla wa nakhza. Qul kullun mutarabbisun fatarabbasu fasata'lamuna man ashabu siratus sawi wa man ihtada. Ba dan turo da manzo ba, da sai ka ji mutane sun ce ya ubangiji dan me baka sauka mana da wahayi ba, dan me baka sauka da littafi akan mu ba. To yanzu an riga an turo da manzo, ba wanda zai ce wannan gobe kiyama. Domin duk wanda ya kangare wa manzon, ya kangare wa koyarwar littafin, ba ya da cewa. Shine ma'anar li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul.
Allah ce wa kana Allahu azizan hakima, Allah ya kasance azizan mabuwayi sannan kuma hakiman mai hikima cikin lamuransa. Sai Allah ce
لكن الله يشهد بما أنزل إليك، أنزله بعلمه والملائكة يشهدون، وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا، وكان ذلك على الله يسيرا.
Lakin Allah yashhadu bima anzala ilaik. Ubangiji ta'ala lalle yana ba da shaidar abin da ya saukar a kanka, cewa wahayin da kake faɗa shine ya maka wahayinsa, ba kai ne ka ga dama ka faɗa bisa ga son zuciya ba. Anzalahu bi ilmihi, ya saukar da shi da iliminsa. Me ake nufi da ya saukar da shi da iliminsa? Ya saukar da shi yana mai sanin kai ka fi cancanta a saukarwa. In waɗansu suna ganin rashin cancantar ka, ka zama annabi, ka zama manzo na ƙarshen zamani, to shi Allah ya san cancantar ka, shine anzalahu bi ilmihi. Kamar Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, sayusibu allazina ajramu sagharun 'inda Allah wa azabun shadidun bima kanu yamkurun. Anzalahu bi ilmihi, Allah ya saukar da shi da iliminsa. Wal mala'ikatu yashhadun, haka mala'iku ma na ba da shaida akan kai ka fi cancanta ka zanto annabin ƙarshen zamani. Wa kafa billahi shahida, Allah ko ya isa mai shaida, domin masani shi ke ba da shaida, wanda bai sani ba ya ba da shaida. Da haka ka'idar shaida sai in ka ji ka gani kafin ka je ka ɗoras a nan gaba. Amma in baka je baka gani ba ka iya yin shaida. To akwai abin da Allah madaukakin sarki zai jahilta? Allah madaukakin sarki bai jahilta ba kuma zai jahilta ba. Qala ilmuha inda rabbi fi kitab, la yadhillu rabbi wa la yansa. Innal ladzina kafaru wa saddu an sabilillah, lalle waɗanda suka kafirce kuma suka kawatar da mutane ga barin tafarkin Allah. Muka ce lafazin sadda yana zuwa da ma'ana guda biyu, yakan zanto sadda bi ma'ana mala, an gane ko? Sannan kuma yakan zo sadda bi ma'ana amala. Idan aka ce mala, shi da kanshi ya karkata, amala kuma ya karkatar da waninsa, an gane ko? Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa. Kaga lafazin sudud masdari ne na sadda yasuddu, to a nan gurin ma'anarsa sai zanto mala. Ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa ay yamiluna anka mailan, sai su karkata ma ba sa sauraron ka, an gane ko? Amma idan aka ce allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum, kaga saddu din na lalle fi'ili ne muta'addi, dan sun kautar da wani su, domin lafazin kafaru ya nuna karkatar su, a'malahum, wanda suka kautar da wani gabarin tafarkin Allah. Ubangiji ta ce innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, wa saddu an sabilillahi, kuma suka kawar da mutane daga kan tafarkin Allah, suka hana abi Allah, suka hana imani da shi, suka hana imani da manzon Allah, qad dallu dalalan ba'ida, hakika sun bata bata wanda yake manisanci. Ma'ana sun tara laifi guda biyu, ga laifin su sun saba wa Allah, ga kuma laifin sun hana abi Allah, sun sa wani ya saba wa Allah kenan. To kaga wannan ranar tashin kiyama zunubi guda biyu za a hada musu, zunubin shi ya saba wa Allah, sannan na biyu kuma ya sa an saba ma Allah. To ya danganci irin saban da ya sa aka yi. Idan kafirci ne yayi kuma ya sa waɗansu suka kafirce, kaga ai laifin sa ya fi na kowa girma kenan. A'a, idan ba kafirci ba ne yayi, aiki ne cikin kaba'ir, giya ko zina ko caca ko wata kaba'ir yayi kuma ya sa wani yayi, to kaga shi ma ai laifi yana tafi tare da shi kenan. An gane ko? Shi yasa Allah ce wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma athqalihim wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Za su ɗauki laifin su su da suka yi, za su ɗauki wani laifin haɗe da nasu, wato na adadin mutanen da suka hallakar, adadin mutanen da suka sa suka bauɗewa Allah, sawa'un kan kafirci ne ko kan bid'a ne ko kan ayyukan sako. Qad dallu dalalan ba'ida. Innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, wa zalamu, suka zalunci kawunan su ta hanyar kafirci, lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa, da dai Ubangiji ta'ala ba zai musu gafara ba, ba kuma zai shiryar da su tafarki madaidaici ba. Abin nufi ba zai shiryar da su ba, Wannan ba a magana akan dukkanin kafirai, domin idan ka ɗauki ayar ka ce ana magana akan dukkanin kafirai, to da'awa da wa'azi da dukkan wani activities na propagation na musulunci ba da amfani kenan, tunda an ce Allah ba zai shiryar da su ba. Ina fata an fahimta. Ashe ayar tana magana akan waɗansu keɓantattun kafirai waɗanda Allah ya san ba za su yi imani ba. Sai dai yana daga cikin hikima bai bayyana mana su ba, dan idan da ya bayyana mana su ba za mu je mu tallata musu da'awa ba. Sai aka ƙyale ƙofa a rufe, ka yi ta tallata da'awa, ka yi ta tallata da'awa ta addinin musulunci a cikin rububi, baka san ba waye zai karɓa waye ba zai karɓa ba. In ka yi da'awa ga wanda ya karɓa, kana da ladan isarwa. In ka yi da'awa ga wanda bai karɓa ba, kana da ladan isarwa. Ina fata an fahimta. A duk lokacin da kai wa'azi an karɓa ba a karɓa ba dai kana da lada a wajen Allah madaukakin sarki, domin shiryaswar a hannun Allah madaukakin sarki take, shi ya san waye fi cancanta shiryar da shi. Dan haka kar wani ya ɗauka cewa to wannan ayan na nufin ba za a yi wa'azi ba ko da'awa, tunda Allah ya ce ba zai gafarta musu ba, Allah ya ce ba zai shirye da su ba. A'a, wannan kamar yadda na faɗa tana magana akan waɗansu keɓantattu daga cikin kafirai, amma Allah bai bayyana sunayensu ba. Kamar yadda Allah ya ce innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, ko kai musu wa'azi ko baka yi musu wa'azi ba za su shiri ba. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Kamar yadda Allah ce innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Ko da kowace irin aya za ka kawo musu, da kowace irin mu'jiza, da kowace dabaran zance, da kowane azancin magana, da kowace balaga ko fasaha za ka yi, ba za su shiri ba. Sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum. Allah ya tsare mu. Wala li yahdihum tariqa, ba zai shirye da su tafarki ba, illa tariqa jahannam, sai dai tafarkin zuwa jahannama. Khalidina fiha abada, suna masu dawwama a ciki har abada. Wa kana zalika ala Allah yasira, hakan ko abu ne mai sauƙi a wajen Allah, ba abu ne mai wahala ba. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce
يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض، وكان الله عليما حكيما. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق، إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم، إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا.
Ubangiji ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, kada ja'akum ar-rasulu bil haqqi min rabbikum, haqiqa manzo ya zo muku da gaskiya daga wajen Ubangijinku. Lafazin ar-rasul da alif da lam ya nuna sanannen manzon da ake magana a kansa, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka fa aminu, ku yi imani, khairan lakum, shine ya fa alheri a gare ku. Lafazin khairan lakum mawqi'uhu min al-i'rab, wadan suka ce ma'anarsa fa aminu wa atu khairan lakum, ku yi imani sannan kuma ku zo wa ayyuka na alkhairi. Wato jama'u falyajma'u bainal imani wal amal salih kenan, tunda ana cewa innal ladzina amanu wa amilus salihati, kaga su yi imani su aikata aiki na gari kenan. Waɗansu malaman suka kaddara cewa aminu imanan khairan lakum, haka ake kaddara irabin sa, wato sai zanto khairan ɗin nan kenan na'at ne, man'ut din sa an shafe shi. Wa in takfuru, idan ku ko kafirce, fa inna lillahi ma fis samawati wal ard, ku sani cewa Ubangiji ta'ala ne ke mallakar abin da ke cikin sammai da ƙasa gaba ɗaya. Kafircewar ku bata talauta shi ba ko ta sa ya rasa wani abu, kamar yadda imanin ku bai daɗe shi da komai ba, dan shi mawadaci ne subhanahu wa ta'ala. Kuma wadata ta Ubangiji inda ta sha bamban da wadata ta dan adam, tunda cikin mutane akan ce ga mawadaci, Amma wadatar mawadaci daga cikin halitta ta sha bamban da wadatar Allah madaukakin sarki. Domin shi Allah madaukakin sarki al-ghinahu ghinan zatiyun, yani huwa ghaniyun bi zatihi subhanahu wa ta'ala. Wadata ce ta karan kansa, ya wadatu daga komai, baya buƙatar komai a wurin kowa. Amma wadatar wanda ba Allah ba, ghaniyun bi ghairihi, mawadaci ne saboda abin da ke hannunsa. Da an rasa wannan abin yayi me? Ya zama talaka gidan ba komai. Yanzu yau baka da kokobo, idan wani attajiri ya fitar da zakka ya kawo miliyan 2 ya baka, kai ma ka zama attajiri. Gobe da safe da aka yi rashin sa'a, gobara ko yan fashi sau ƙwace, angulu ta goma mai gidanta da tsamiya kenan. Ma'ana dukkan wanda ba Allah ba, wadatarsa ba wadatar karan kai ba ce, yana wadatuwa ne saboda kaza. Kaman sarki, bunƙasar sarki shine yawan dawaki, ko ba haka ba, da yawan fadawa, da yawan masu cewa takawar ka lafiya yallaɓai. Yayin da babu su ya zama ba sarki ba. Shi yasa lokacin da dare yayi dare, sarki ba sarki ba ne ba. Sai gari ya waye ya fito fada, ya sa alkyabba sai sha kunu, lokacin ya zama mai. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Amma dare dare kowa na nan, kowa baya nan, kowa ya tafi gidansa. To shi ma idan ya je zai zama talaka ne a wani wajen, a ɗakin da yake a ranar, ko ba haka ba? To abin da wannan ke nunawa, dan adam duk abin da zai samu na wadata, wato kada wannan ya sa ya ji cewa ya kai wani matsayi, ya ɗauki kansa a matsayin mai tawazu'u, Abdullahi ne shi, bawa yake ga Allah madaukakin sarki. Don Allah ne wanda yake ganiyun ginan mutlaqan, amma bawa kuwa ba ganiyun ba ne gidan mutlaqan, bal ginahu muqayyad, mawadaci ne saboda kaza, amma ba wai mawadaci ne kawai kaulan wahidan ba haka nan kadai. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kasance shine mawadaci, cikakkiyar wadata, baya buƙatar komai a wurin kowa. Da haka idan mutane sun kafirce mishi, ba su cuce shi da komai ba, in sun yi imani da shi ba su kare shi da komai ba. Fa inna lillahi ma fis samawati wal ard wa kana Allahu aliman hakima. Ubangiji ya kasance masani sannan mai hikima. Ya ahlul kitab, ya ku ahlul kitab. Lafazin ahlul kitab a yaren Alqur'ani ana nufin Yahudu da Nasara. Kuma kalmar Yahudu ko kalmar Nasara kadda ta tsarsu a zuciyarka cewa yare ne ko launin fata. A'a, aqida ce ta zuci. Wanda duk ya riki aqidar Yahudanci, ko da bakin fata ne, shi ya zama mai Yahudi. Haka duk wanda ya riki aqida ta Christianity, ko da bakin fata ne, shi ya zama mai Kirista. Karka ce ai mu yanzu babu ahlul kitab a cikin mu, dan bayan saukar da Alqur'ani dan mutane sun zama ahlul Qur'an. Wannan magana ce ta jahilci. Amma magana ta ilimi, wato bayan saukar da Alqur'ani ma, Qur'ani ya ci gaba da karkasa mutane gida-gida, kashi-kashi. Suratul Baqara ta kasa mutane kashi uku. Farko mummunai, allazina yu'minuna bil ghaibi yuqimuna salata wa yutuna zakat, har zuwa ƙarshe. Sannan ko na biyu kafirai, innal ladzina kafaru sawa'un alaihim anzartahum. Sannan na uku munafikai. Suratul Baqara ta ambaci waɗannan. Da ta gaba kuma ta sake ambatan ahlul kitab, ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa afu bi ahdi ufu bi ahdikum wa iyaya farhabun, zuwa ƙarshe. Kaga babu yadda za a yi, Qur'ani ya karkasa mutane, sai ka zo ka ce kaza babu, kaza babu. Wannan kuskure ne. Dan haka dai abin da nake so in ce mana a nan gurin shine, Yahudanci da Kiristanci ba launin fata ba ne ba, sannan kuma ba yare ba ne ba. A'a, aqida ce ta zuci. Balarabe idan ya zama Kirista, to ya zama Kirista. Tun lokacin Annabi akwai Kirista cikin Larabawa, ko bai yi inkarin cewa yau ai tun da ba Laraba ba ne ba ko aka turowa Annabi Isa ba. Sun riƙe aqidar, ya ƙyale su akan addinin su, kuma ya mu'amalance su a matsayin su Kirista ne. Banu Najran, Najran ɗin nan tana kusa da Tabuk a cikin arewacin ƙasar Saudiya, a arewacin Madina. Najran ɗin nan ai suna daga cikin wanda suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su Banu Najran, su ahlu Najran kai nake so in ce, mutanen garin Najran suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi masa tambayoyi, suka yi jayayya da shi kan Annabi Isa, shin huwa Abdullahi Rasulullahi ko salisu salasa ko menene. A sakamakon su aka saukar da suratu Ali Imran tun daga aya ta 1 har zuwa aya ta 80 da wani abu. Duk kuma ana kiransu da suna ahlul kitab. Haka manzo Allah ke ambatar su, gashi kuma Qur'anin ne ya sauka, kuma alqur'anul madani, ba wai alqur'anul makki ba, ayoyin Madina ba ayoyin Makka ba. To kaga nan me zaka ce? Sannan Yaman gari ne na Larabawa, amma tare da haka lokacin da Mu'az da Annabi zai tura Mu'az bin Jabal, ya ce innaka ta'ti qauman min ahlul kitab. A ina? A Yaman. Gashi Larabawa ne amma sun shiga Yahudanci.
Na'am.
Kuma aka ci gaba da mu'amalar su a matsayin ahlul kitab.
To sai ka ji waɗansu suna cewa ai yanzu kamar Kirista irin nan ƙasar, irin waɗanda suke bakaken fata, ai su ba sa cikin ahlul kitab. Wannan kuskuren fahimta ne. Cewa ai ba sa cikin ahlul kitab, abin nufi ba za a mu'amalance su ba bisa ga hasken yadda ayoyi suka ce a mu'amalance ahlul kitab, sawa'un wajen karɓar jizya, sawa'un wajen halaccin cin yankan su, sawa'un wajen halattar auren matan su ko wani abu. Idan ka soke wannan, ma'ana ka mayar da su su da sauran mushrikai ɗaya, halattar auren matan su ko wani abu. Idan ka soke wannan, ma'ana ka mayar da su su da sauran mushrikai ɗaya, ta yadda duk wannan mu'amala ba za a yi musu ba. Wanda wannan ko rushe ayoyi ne cikin Alkur'ani, kuma rushe hadisai ne na manzon Allah. Da haka ya kamata masu irin wannan magana su ji tsoron Allah, su sake komawa su yi nazari, su kallaci ayoyin Alkur'ani mai girma, kar su fassara da larabcin su na su kadai, su duba tafsirai amintattu irin su tafsirin Ibn Kasir, tafsirin Qur'an al-Azim, tafsirin al-Baghawi, amintattun tafsirai a duniyar ilimi da aka amince da su, Jami'ul Bayan an Ta'wil Ayatul Qur'an, tafsirul Qurtubi, al-Jami'u li Ahkamul Qur'an. In ma ka ce kai dan Malikiya ne, Ibn Kasir dan Hanbaliya ne, ba ruwanka da shi, ɗauki tafsirul Qurtubi, al-Jami'u li Ahkamul Qur'an, ɗauki Ahkamul Qur'an na al-Qadi Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki, dukkan waɗannan riƙe su. Dauki at-Tahrir wa Tanwir na Ibn Ashur, dukka ɗauki Malikiyar tafsiri kadai ko tafsirin Malikiya kadai. Akwai ma wani littafi guda ɗaya da aka dunkule shi haka, aka sa masa suna Al-Imam Malik Mufassiran. Imam Malik a matsayinsa na mai tafsiri, duk wata magana da Imam Malik ya ta tafsiri aka tara a wuri guda ɗaya, wani academic thesis ne. In ma shi zaka ɗauka, ɗauki, ba ka da hujjar da zaka ce Kiristan yawa ahlul kitab ne.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Ubangiji ta'ala ce ya ahlul kitab, ya ku ahlul kitabi, la taghlu fi dinikum, kar ku zurfafa cikin addininku. Lafazin al-ghulu abin da yake nufi mujawazatul haddi, ƙetare iyaka. A ce tsaya nan, sai ka ƙara gaba, ka ƙara inci 3 ko 4 ko 5. To wannan shine al-ghulu fi din, ƙara wani abu cikin addini. Waɗansu malaman sukan ce guluwu ko shakka babu na ɗaukar ma'anar ƙetare inda aka ce tsaya, sannan yana ɗaukar ma'anar kasa kaiwa inda aka ce.
Na'am.
Ahe, kad yakunu guluwan fil ifrat wa kad yakunu guluwan fil tafrit. Wanda ya kasa kaiwa inda aka ce, kaga ya zama tafrit kenan. Wanda ya wuce inda aka ce, kaga ya zama mai kenan, ifrat. Kaddara an ce yi sallah azhar raka'a 4, sai mutum yayi 5, kaga ya wuce inda aka ce, ko yayi 3, kaga ya kai kaiwa. An ce yi salloli guda 5 a yini, sai ya salloli 4 ya ƙi yin ta 5, kaga ya kasa kaiwa inda aka ce. In ya ƙara wata ta zama 6 da sunan ita ma farilla ce, to kaga ya yi ƙari cikin addini kenan. Abin da ya sa malamai suka fassara al-ghuluw da wannan ma'anar, duk da cewa ma'anarsa ta fi rinjaye akan ƙari, ba ta magana akan ragi, saboda Allah ce ya ahlal kitab, ya ku waɗanda aka bai littafi, la tagalu, kada ku ƙetare iyaka. Wanda kuma kowa ya san ahlul kitab ɗin nan su ne Yahudu da kowa da Kirista. To menene bambancin su? Yahudu kullum abin da aka ce su yi ne ba sa yi. Yan an ce ku yi abu guda 5 sai su yi 3 ko 4. Su kuma Kirista kullum abin da aka ce ku yi ne sai su ƙara gaba, su ƙara adadin da ba a ce ba, su yi wanda aka ce da wanda ba a ce ba. Wa rahabaniyata nibta da uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha, kamar da suratul Hadid ta yi bayani. Waɗannan ƙari, waɗannan ragi, to gaba ɗaya da su Allah yake magana da ce la taghlu. Da haka in ka fuskantar da magana zuwa ga Yahudu kace da su la taghlu, abin da kake nufi kar ku yi me? Kar ku rage, kar ku rage. Idan ka fuskantar da maganar la taghlu zuwa ga Kirista, me kake nufi? Kar ku ƙara. Kaga Alqur'ani, in banda mu'jizan Qur'ani, ya za a yi lafazi ɗaya ya ɗauki wannan ma'anonin? La taghlu fi dinikum, kada ku yi zurfafa cikin addininku, kada ku ƙara ko ku rage cikin addininku. Wala taqulu ala Allahi illa alhaq, kada kuma ku faɗi wata magana game da Ubangiji sai magana ta gaskiya. Allah ɗin ya kamata ku ce shi kaɗai yake baya da abokin tarayya. Mattakhadha sahibatan wala walada, baya da mace baya da ɗa. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wato bai haifa ba, ba a haife shi ba, baya da sa'a ko kini wanda za a ce tamkar sa yake, subhanahu wa ta'ala. Ɗaya ɗaya yake, baya da abokin tarayya a sama ko a ƙasa. Shine abin bautar mutan sama, shine abin bautar mutan ƙasa. Wa huwa allazi fis samai ilahun wa fil ardi ilahun wa huwa al-hakimul alim. Haka ya kamata ku ce shi kadai. Amma da kun ce yana da mata ko ka ce yana da ɗa, to shikenan kun riga kun jingina masa na ƙasa da tawaya kenan. Kun kwatanta shi da fararru, su ne sauran mutane. Da haka munana ladabi ne ga Ubangiji ka jingina masa mata ko ɗa. Kuma wani abin da ya kamata ku gane shine lokacin da ka ce Allah yana da ɗa, nan take ka jingina masa mace. Dan namiji baya haihuwa shi kaɗai, dole sai da mai, sai da mace. Ina fata an fahimta. Kila inda zaka ce yana da mace, To sai ya zanto za a tuhumce ka ne da laifin ka jingina masa mata, amma ba dukkan mai mace ba ne yake haihuwa. Amma lokacin da zaka ce yana da ɗa, to sai ya zanto ka jingina masa na ƙasa ta ɓangare guda biyu, ka jingina masa mace, ka jingina masa mai ɗa. To dukkan waɗannan kuma tawaya ne game da Ubangiji. Shi ɗan adam yana da mace shine kamala, in ba da ita tawaya. Ɗan adam yana da ɗa shine kamala, in baya da ɗa ya zama tawaya. Shi yasa Annabi Zakariya da baya da ɗa yake ganin yana cikin tawaya, yayi ta roƙon Ubangiji, rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqiran fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub wa ja'alhu rabbi radiya. Hankalinsa bai kwanta ba har sai da aka ce ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin, saboda tawaya ne in baka da. To Allah madaukakin sarki ko me yake buƙata? Da zaman faɗa mun ce wadatarsa wadatuwa ce ta kankin kansa, amma duk wanda ba shi ko yana wadatuwa ne saboda wani abu. Mawadaci ne saboda kuɗinsa, mawadaci ne saboda tumaki da shanu da raƙumansa, mawadaci ne saboda fulotan da ya mallaka, mawadaci ne saboda gonakinsa. Ina fata mun fahimta. Kamalalle ne saboda matansa, kamalalle ne saboda yana da ƴaƴa, yana da tawaya tun da baya da ƴaƴa, yana da tawaya tun da goro ne baya da mace. Kaga wannan tawaya ce. Amma Ubangiji ta'ala ko kamalalle ne a karan kansa. Kamala ce ta gaba ɗaya, don haka ba a jingina masa ɗa ko mace, kuskure ne. Shine ma'anan wala taqulu ala Allahi illa al-haq. Kar ku faɗo ta magana game da Ubangiji ta'ala sai magana wadda take ta gaskiya. Innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah. Ku sani dai Almasihu Annabi Isa dan na Maryamu rasulullahi, manzo ne na Allah. Cewa manzo ne na Allah ma'ana ya nuna alaƙa shi da Ubangiji ba alaƙa ce ta haifayya ba, alaƙa ce ta mai aike da ɗan aiki. Waye mai aiken? Allah. Waye ɗan aiken? Annabi Isa alaihi salam. Amma ba alaƙa ce ta ɗa da uba ba, alaƙa ce ta ɗan aike da wanda aka aika, mai yin aike kai da kuma ɗan aike. Ina fata an fahimta. Shine innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah. Malamai suka ce Maryam duk gaba ɗaya a duniya babu wata mace da aka ambaci sunanta ƙarara cikin Alkur'ani sai Maryam.
Na'am.
Sannan an ambaci sunan nata ɗaya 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 kusan sau 30 a cikin Alkur'ani. Me hikimar? Me hikimar ambatanta ita kadai ba ambaci sauran mata ba? Suka ce Alkur'ani an saukar da shi da harshen Larabci. Da haka sai zanto ɗabi'ar yaren da Alkur'ani yake magana da shi ɗabi'ar yaren waɗanda aka saukar da Alkur'ani da yaren nasu su ne wa Larabawa. To Larabawa suna da wani abu. Idan kana da mace baka ambatan sunanta sai dai ka ce babarwa ne, saboda suna ganin ba dacewa ba ne ka rinka ambatan sunan matarka kowa ya ji, sai in daga kai sai ita ne ka iya kiranta wance ta ansa. Amma a waje ana hira ba za ka ce mata ta wance ba. Saboda su suna ganin bayyana sunan matan kansa tsiraici ne. Saboda ba ta kariya, sai dai ka ce babarwa ne a dan girmama ta. Ko ba ta da daɗin ya halatta ka ce mata babarwa ne, ba muna fata ba ne, ya halatta. Aka cewa Aisha Ummu Abdullahi ba mata taɓa haihuwa ba. Aisha matar Annabi ta taɓa haihuwa ba, amma ake kiranta wa Ummu Abdullahi. Ya halatta ka ce mata kai ma ko Ummu Abdullahi ko Ummu Ammar ko Ummu Mujahid ko Ummu dukkan wanda zaka faɗa cikin sunayen da ya burge ka. Ga ko bari ba ta taɓa yi ba. To suka ce Larabawa sukan ɓoye sunan matansu, amma ku yanga ku sai su ambace ta da sunanta ƙarara.
Na'am.
Wadda ba mata ba, baiwa sai su ambace ta da sunanta. To alaƙa tsakanin Allah da Nana Maryamu alaƙa ce ta miji da mata ko alaƙa ce ta baiwa da mamallakinta? Tunda ba matarsa bace sai kawai ya ambaci sunanta ƙarara, baiwarsa ce, da haka sai ambace ta Maryam. Aka kawo ma sura, suratu Maryam. Kowa ji. Innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min fa'aminu billahi wa rusulihi wa la taqulu thalatha. Wa kalimatuhu, kuma shi Annabi Isa kalima ce ta Ubangiji. Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, ya ce shi Annabi Isa ba wai shine kalmar Allah ba, a'a, ya kasantu ne saboda an furta kalmar Allah. Ita ce kalmar kun fakana kenan. Inna masala Isa inda Allahi Kama sali Adam khalaqahum min turabin thumma qala lahu kun, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun. To shi Isa da aka ce kun kawai sai ya kasance. Dan haka sai aka ce masa kalimatullahi, ba wai shi ne kalmar Allah din ba, a'a, wanda ya kasantu bayan an furta kalmar Allah ta kun fa yakun. Shine wa kalimatuhu, kalma ce ta Ubangiji, alqaha ila Maryam, wanda ya aikata zuwa ga Nana Maryam, wa ruhun minhu, sannan ruhi ne mallakar Allah, wato Ubangiji ta'ala ne ya aiko shi ya shiga gangan jiki, ruhin da Allah ya halicce shi da ƙudurarsa ya zo ya shiga gangan jikin Nana Maryam, aka haife shi a matsayin ɗa jariri, shine wa ruhun minhu. Fa aminu billahi wa rusuli, wato ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzanninsa. Wala taqulu salasa, kada ku sake cewa alloli guda uku ne. Innamallahu ilahun wahid, sanan dai kadai Allah guda ɗaya ne. Intahu khairan lakum, wato ku daina abin da kuke yi, khairan lakum shi yafi alheri a gare ku. Lafazin khairan a nan gurin khabaru kana ne manso, da kana din da ismu kana duk an shafe su. Yadda zance yake, intahu yakunil intihau khairan lakum, kaga yakun sai zanto fi'lun naqis, al intihau ismu yakun marfu, khairan khabaru yakun mansub. Ina fata an fahimta. Shine ma'ana intahu khairan lakum. Subhanahu an yakuna lahu walad, subhanahu innama Allahu ilahun wahid, sanan dai kadai Allah abin bauta shi kadai ne. Subhanahu, tsarki ya tabbatar masa, abin nufi babu tawaya a tattare da shi, bai gaji ba, ba zai gaji ba, bai manta ba, bai jahilta ba, subhanahu wa ta'ala, baya da farko, baya da ƙarshe, akwai shi tun kafin farko kuma zai ci gaba da wanzuwa har bayan an samu ƙarshe, subhanahu wa ta'ala. Ba abin da yake sama da shi subhanahu wa ta'ala, ba abin da ke boyuwa a gare shi. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Na farkon da baya da farko, na ƙarshen da baya da ƙarshe, mai rinjaye. An ce masa mabayyani saboda ayyukansa suna bayyana, ba wai zatin suke bayyana ga mutane ba. An ce masa na ɓoye ba wai dan kuma babu shi ba, ga tasirin samuwar sa nan muna gani cikin saukar ruwan sama da fitar tsirrai da haihuwa da mutuwa da ɗaukakuwar ruwa da kaskantuwar ruwa ne. Az-zahir wal batin kenan, wa huwa bi kulli shay'in alim. Subhanahu an yakuna lahu walad, sarki ya tabbatar masa yafi ƙarfin a ce yana da lahu ma fi samawati wa ma fil ard, shine ke mallakar abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin kasai. Wa kafa billahi wakila, Ubangiji ta'ala ya isa abin dogaro ga wanda ya dogara gare shi. Sai ce
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Ubangiji ce lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillah, shi Almasihu annabi Isa alaihi salatu wassalam lan yastankifa, da dai baya kyamar an yakuna abdan lillah, ya zama bawa ga Allah, shi baya kyamar haka. Dan me kuke kyamata masa sai dai ku ce masa da a madadin ku ce masa bawa ga Allah? Walal mala'ikatul muqarrabun, haka mala'iku makusanta ba sa kyamar a ce musu bayi ga Allah. Bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'malun. Wa man yastankib an ibadatihi, dukkan wanda yake kyamar kasantuwarsa bawa ga Ubangiji, wa yastakbir, kuma yake girman kai ba zai wa Allah bauta ba, fa sayahshuruhum ilayhi jami'a, ire-iren su da sannu Allah zai tara su gaba ɗaya a farfajiyar kiyama. Fa ammal ladzina amanu wa amilus salihat, amma waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzanninsa ta hanyar da ta dace, sannan kuma suka yi ayyuka na gari, fa yuwaffihim ujurahum, lalle Allah zai cika musu ladan su, wa yaziduhum min fadli, ya ƙara musu da wata falalarsa. Wa amma allazina stankafu wastakbaru, Amma waɗanda suka kyamaci bautar Allah, suka yi girman kai, ba su yi imani da Allah ba, fa yu'azzibuhum azaban aliman, lalle Allah zai musu azaba, azaba wadda take mai radadi. Wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira, da dai ba za su sami wani wanda ba Allah ba waliyan, majibincin lamari, wala nasiran, ko kuma wani mataimaki da zai taimaka musu sakamakon sun ƙin imani da Allah. Sai Allah ce
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, qad ja'akum burhanun min rabbikum, haqiqa hujja ta zo muku daga wajen Ubangijinku. Wa anzalna ilaykum nuran mubina, kuma mun saukar muku wani haske mabayyani, shine alqur'ani. Fa ammal ladina amanu billah, amma waɗanda suka yi imani da Allah, wa atasamu bihi, suka yi riko da shi, fa sayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadl, da sannu Allah zai shigar da su cikin rahamarsa da kuma falalarsa. Wa yahdihim ilaihi siratan mustaqima, kuma ya shiryar da su wato tafarki madaidaici, ilaihi, wanda zai sadar da su da yarda Allah din subhanahu wataala. Na'am.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.
Yastaftunaka, suna yi maka fatawa game da rabon gado, shine ma'anar yastaftuna. Qul, ka ce da su, Allahu yuftikum fil kalala, Ubangiji ta'ala zai muku fatawa game da kalala. Kalala, kamar da muka faɗa a bara a farkon suratul nisa, shine mutumin da ya mutu laysa lahu aslun wala far'un waris, baya da iyaye da za su ci gadon sa, baya da ɗan da zai ci gadon sa. Idan an ce iyaye a baban gado, ya shafi iyaye da suka haife ka da kuma kakanni. Haka kuma idan an ce ɗa a baban gado, ya shafi ‘'ya'yanka da ka haifa da ‘'ya'yanka wanda ‘'ya'yanka maza suka haife su, wato banda wanda ‘'ya'yanka mata suka haifa. Domin jikanka wanda ‘'yarka mace ta haifa ba zai ci gadonka ba, amma jikanka wanda ɗanka namiji ya haifa shi ke cin gado. To don haka idan an ce kalala, wanda baya da iyaye sannan kuma baya da ‘'ya'ya. Inimru'un halaka, idan mutum ya mutu, laisa lahu waladun, alhalin baya da ɗa, walahu ukhtun, amma yana da ‘yar uwa mace, falaha nisfu ma tarak, to za a bata rabin abin da ya mallaka na gado. Wato gadon dukiyarsa sai a raba rabi, a bata rabi. A nan malamai suka ce laisa lahu walad kawai aka ce, ba a ce kuma baya da walid ba. To a nan ne waɗansu suka ce a cikin larabci akan ambaci walad wani lokaci ya shafi ɗaɗin kuma ya shafi mahaifi, kamar yadda lafazin zurriya wani lokaci yana shafan ‘ya'yanka, wani lokaci yana shafan iyayenka da kuma wato ainihin kakanninka, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa kan harshen annabin da ya roƙe shi, rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Kaga nan me yake roƙa? A bashi iyaye ko yaya? Ai mutum baya roƙon a bashi iyaye, tunda ya aka aka same shi. Zurriyatan tayyiba. Amma da Allah ce wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum fil fulkil mashhun wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun. Kaga nan iyaye ake nufi da zurriya. To haka a iya cewa walad ana nufin ɗa, a iya cewa walad ana nufin uba.
Tunda dai kalala din shine wanda baya da iyaye kuma sannan baya da duk kowanne ya rasu. Inimru'un halaka laysa lahu, gaje ta gaba ɗaya. Abin nufi shi idan kana da ya ko kanwa wadda kuke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, ba ta da kowa a duniya sai kai, idan ta mutu dukiyar ta gaba ɗaya kai zaka gada a matsayin gado. Amma ke idan kina da wa ko ƙani wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya ko kuma uba ɗaya, sai ya mutu ba da kowa a duniya mai cin gadon sai ke, to dukiyarsa za a baki rabi. To rabin kuma sai a kai baitul malin musulunci ko kuma a yi raddi kamar yadda yake a raban gado. To shine inimrun halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak wa huwa yarithuha. Tunda aka ce wa huwa yarithuha, yarithu ma zake nan jami'al mal, tunda an ta ita tana da rabi, shi kuma zai gaje me duka, saboda ka'idar lizzakari mislu hazal unsayin. Fa in kana tasnatayn, idan mata ne guda biyu, yayyanka mata biyu ko kannanka mata biyu, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, falahuma sulusani mimma tarak, sai a ba su biyu bisa uku, tusa na dukiyar ka kenan. Wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an, idan ko ƴan uwa ne da yawa, wato yayye da kanne, maza da mata, falizzakari mislu hazal unsayayn, to sai a raba musu kowane namiji ɗaya a bashi rabon mace biyu. Yubayyinu Allahu lakum an tadillu, Ubangiji ta'ala na bayyana muku wannan ne dan gudun kar ku bata, kada ku hallaka. Wallahu bi kulli shay'in alim, lalle Ubangiji ta'ala masani ne game da dukkan komai. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Gobe idan Allah ya kai mu da safe za mu fara tafsir na mata ƙarfe 10:30 daidai shine lokacin farawa, 12 kuma shine lokacin tashi.